Rikicin duniya da mai rai ake yin sa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da kai a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana. Shiri ne da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi. A wasu lokutan mukan kawo muku binciken masana kimiyya a duniyar Allah buwa ya gagar misali. To a cikin shirin Rikicin Duniyar na wannan rana, dubun wani mutum ne ya cika baya da ya kwashe tsawon lokaci yana cin zarafin ƙananan yara maza.
Kuma yaron ya faɗa da bakinsa cewa kusan sau uku mutumin yana ɗaukar sa.
Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta yi nasarar kame wasu 'yan fashi da take nema ruwa a jallo.
Ni kuskure, ni role ɗin da nake playing a wannan shine in an san shiga an sa na biyu kenan da aka.
Idan ajali ya zo maka babu tsimi babu dabara sai ka tafi. Wani matashi ne ɗan shekaru 33 ya soka wa ɗan uwansa wuƙa saboda naira 700. Albarkacin kusantowar azumin watan Ramadana, shin ko kun san nau'ikan dabino?
Dabino iri-iri ne da yawa, ma'ana kaloli, yana da kaloli da yawa, sun fi kala 30.
Muna tafe da alfanun da ke tattare da kanumfari a jikin ɗan adam.
Kanumfari a matsayin abin wanke baki wanda yake taimakawa wajen magance warin baki.
Akwai ma nasiha.
Manzon tsira yana cewa duk musulmin da ya tufatar da wani musulmi wani tufafi saboda tsiraituwarsa, to shi ma Allah zai tufatar da shi.
Daga bisani mu karkare shirin Rikicin Duniyar na wannan rana da sashin nan na kundin hikaya. To waɗannan labaran ma da ma wasu na ban haushi da ban ta'ajibi na nan tafe a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana, wanda ni Hajara Adam Ladan 'yar mutan Ajumawa zan gabatar, nake cewa ai sauraro lafiya. To za mu yaye labulen shirin Rikicin Duniyar ne na wannan rana da batun son zuciya da rashin imani, inda rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta yi nasarar kame gungun 'yan fashi da suka addabi yankin Kaduna zuwa Abuja. Kuma dama dai ta daɗe tana neman su ruwa a jallo. Waɗannan 'yan fashi dai babu abin da ba sa fashi a kai, kama daga motoci da dai sauransu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, CP Mansur Hassan, yayin zantawarsa da waɗannan 'yan fashi ga abin da suke bayyanawa.
Hassan, ga ka a wurinmu bayan wancan karan mun neme ka, mun neme ka, bayan mun taɓa ka a Zariyan, mun taɓa kama ka a Abuja. Gashi yau kuma Allah ya bamu nasara mun kama ka. Ka taɓa zuwa gidan yari? Ka je to gidan yarin da ka je bai sa ka tuba ba? To akwai Usainin ka da aka harbe shi. A ina aka harbe shi? A Abuja wajen me? Wajen fashi da makami? A kashe shi? Kai wannan abin bai sanya ka kaga cewa ya kamata ka tuba ba?
Ya kamata in tuba.
To da aka kashe yayanka gashi an kai ma lokacin ai ka tafi da harbi, ina bindigun da aka yi harbi da ku?
Wallahi ranka ya daɗe, ban taɓa aiki da bindiga ba.
To su ina bindigogin su da suke harbi da su?
Shi ma bai da bindiga sa.
Su ai ƴan uwan shi ne na wancan clique ɗin ke da bindiga kenan.
Eh ranka ya daɗe, ni ban taɓa yin ma aiki da wasu clique ba in ba tare da shi ba. Amma shi ma wancan wanda suke tare da su ba su da bindiga sa.
Eh mun samu sharɓa sharɓan wuƙaƙe a wurinka.
A yallaɓai, ba yanka nake da shi ba, razana mutum nake da shi.
A to wani razana idan mutum bai baka ba fa?
Ai an ka jima mutum da ciwo ai abin kuma yayi yawa.
Eh to ai misali in bai baka ba, tunda bamu taɓa ganin inda aka ciro wuƙa sharɓeɓiya aka kawo mutum za a sare shi ya ƙi badawa kuma aka bar shi.
Haka ne.
Duk tafiyar da ake yi sai an yanka shi ake wannan.
Ni dai wannan shine zuwa na na biyu a Zaria. Eh, idan na saye ta daga Abuja sai in taho da ita Zaria.
Mota nawa kake siye?
A ina sayan kaman ta 60,000 70,000 haka sai in taho da ita Zaria.
Mecece kake siye?
Ice ce.
Ice, ƙwaya ice.
In na zo da ita sai in ƙuƙƙulla ta.
Sunana Umar Abubakar sir.
Umar Abubakar, gashi kai an kamo ka, kai ma kusan kai ne ma leader, second in command, tunda shi wancan second ɗin duk da kana kuna ta dragging.
Siyasa ni kuskure, ni role ɗin da nake playing a wannan shine in an san shiga an sa na biyu kenan da aka je da ni.
In an shiga me? Ka ɗan faɗi.
An shiga an ɗauki kayan mutane.
Eh, kamar me?
Wani laptop da waya.
Eh.
Mota ne ni aka bani amma ni ba
Sauran kayan irin su laptop da waya kai ba kai ka fi shi special, ka fi ƙwarewa wajen harkar tuƙi domin ka tabbatar da cewa ka kau da motar daga inda take.
Ni tuƙi ne. Eh, in kai mota.
Eh?
Yes sir.
To da ina da ina ka kai motocin?
Ya motar da na ɗauka aka ɗauka aka bani na kai ta Sokoto.
Ta biyu duk Sokoto kake kaiwa kamar yadda muke faɗi daga baya kenan. To kai da Hassan wane ne babba?
Ni Yaro ne a gare shi, saboda ni ban shiga cikin gida kuma ni direba ne.
To bindiga fa, bindigun ku nawa?
Ban taɓa aiki da bindiga.
To Allah ya ci gaba da dafa ma waɗannan jami'an tsaro, su kuma waɗannan 'yan fashi idan masu shiryuwa ne Allah ya shiryar da su, idan ku ba masu shiryuwa ba ne Allah muke roƙo da ya nesanta al'umma da su. Yanzu kuwa sai batun dabino. A yayin da ake shirye-shiryen tarbar azumin watan Ramadana mai falala da albarka, kuma lokaci ne da aka fi mu'amalantar dabino wanda akan siyo shi da yawa ajiye a gida domin yadda ake buƙatar sa akai-akai. Shin ko kun san me yake lalata dabino? Kazalika wani nau'ikan dabino muke da su? Malam Ismail Ibrahim shine shugaban ƙungiyar masu sayar da dabino na jihar Katsina. Wannan tambaya shirin Rikicin Duniya ya miƙa masa, ga kuma abin da yake cewa.
Dabino iri-iri ne da yawa, ma'ana kaloli, yana da kaloli da yawa, sun fi kala 30 iri daban-daban. Sai dai majority munan wanda muka yi amfani da shi a nan, musamman a nan jihar Katsina, ba mu wuce kala biyar ba zuwa shidda haka, shi muka fi amfani da shi. Bambancin da ke da akwai, dukkan wanda yake mu'amala da dabino zai iske mu in ya zo misali na hedikwata inda muke sayar da shi, zai gan shi kala. Misali akwai wani wanda muke ce ma a digila, ma'ana jan dabino kenan, ja ne. In mutum ya je ya gashi zai gan shi ja, ya fi zaki. Da cikin dabino ba wanda ya fi shi zaki. Banda shi wannan fara jan dabino akwai fari wanda muke ce ma targal. Banda shi targal ɗin akwai wani mai manya manya sosai, to ya kai girman irin haka, ma a ce ya kai ya fi girman goro manya irin marsa ɗin haka, to ya fi shi girma, shine muke ce ma dan mali. To shi cikin wannan jinsin ja ɗin wanda majority ya fi zaƙin ƙwarai, to a cikin shi yana da mataki uku wanda kala ɗaya ne, amma in mutum ya zo zai ga bambancin wannan grade 1 sai grade 2 sai grade 3 jinsin wannan jan. Shi farin bai ɗaya yake tafiya. Abin da ke sa ya saurin lalacewa, ma'ana dabino mu da ke mu'amala da shi majority muna jin kamar yana amfani da iska haka, ventilation. In ya zama iska bai shiga shi, wannan zafin zai sa ma'ana yana jan numfashi, wannan iska in yana shige shi to shine yake sa ya rage. Amma in an sa shi wani wuri inda iska bai shiga shi, to in zahi ya taso mai zai guma shi, in akwai dan alamar damdamshi gare shi zai yi baki ne, bakin an ya ɗau lokaci, wata ɗaya, wata biyu, wata akwai ɗau lokaci mai tsawo, zaka je ka iske shi ya baki kirin gaba ɗaya gama.
To madalla, sai dai mu fata Allah ya ba mu ikon ganin wannan wata na Ramadana kuma ya sa muna daga cikin bayan da za a yanta kuma a amsa musu bukatunsu na alkhairi. To wani ɗan ƙwallon Najeriya mai suna Abubakar Lawal daga jihar Sokoto ya rasu bayan faɗowa daga bene a ƙasar Uganda a inda yake taka leda. Bari mu je ga Hauwa Awal Muhammad domin jin cikakken wannan rahoto mai matuƙar tada hankali.
Rahotanni sun bayyana cewa Abubakar Lawal mai shekaru 29 ya gamu da ajalinsa ne bayan ya faɗo daga hawa na uku na wani babban kantin sayar da kayayyaki a Kampala, babban birnin ƙasar Uganda. Rasuwar tasa ta haifar da cece-kuce a ƙasar, kamar yadda kafofin yada labarai suka rawaito. Da farko an alakanta rasuwar tasa da hatsarin babur, kafin daga bisani jami'an tsaro suka bayyana cewa ya faɗo ne daga bene. Marigayin dan wasan gaba ne a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Vipers da ke ƙasar, inda ya fara wasa tun shekarar 2022, kafin na ya shekara 2 yana taka leda a ƙungiyar AS Kigali da ke ƙasar Rwanda. Kungiyar Vipers ta sanar Abubakar ya rasu ne a ranar Litinin bayan da ya faɗo daga hawa na uku daga katafaren kantin mai suna Voice Mall Shopping Arcade a Kampala. A saƙon ta'aziyar, ƙungiyar ta bayyana marigayin a matsayin mutumin kirki mai kyakkyawar zuciya, mai yawan kyauta ne da kuma taimakawa jama'a, kamar yadda ya wallafa a shafinta na X. Rundunar 'yan sanda ta sanar da fara bincike kan musabbabin mutuwar dan ƙwallon na Najeriya. Hukumar 'yan sandan Uganda ta bayyana cewa dan wasan ya gamu da ajalinsa ne a lokacin da ya kai wata kawarsa 'yar ƙasar Tanzania ziyara a rukunin ginin. A saƙon ta'aziyar dan wasan, ƙungiyar Nasarawa United, tsohuwar ƙungiyar Abubakar, ta ce shi kuwa Mustapha Kizza, dan wasan Uganda, ya ce rashin Lawal abu ne mai wuyar jurewa, mutumin kirki ne mai fara'a da hazaka da ba za mu taɓa manta da shi ba. Hawwa Awal Muhammad, Rikicin Duniya.
Allahu Akbar kabiran. To teburin shirin Rikicin Duniya ma yana amfani da wannan dama domin ya miƙa ta'aziyya ga 'yan uwa da iyalan wannan bawan Allah. Muna fata Allah ya masa rahama kuma ya sa ya huta. To a nan ku al'ummar wata unguwa ne a yankin Zariyan jihar Kaduna suka kama wani magidanci mai shekaru 45 kan zarginsa da cin zarafin wani kankanin yaro ɗan makarantar firamare. To ga dai cikakken rahoton nan ta bakin Halimatu Abdullahi.
Al'ummar yankin sun ce dama ana zargin mutumin da cin zarafin maza, don haka suke ta bibiyar motsinsa, kuma yaron ya faɗa da bakinsa cewa kusan sau uku mutumin yana ɗaukar sa. Wanda ake zargin yana sana'ar sayar da rake ne a bakin Dogo Tudun Jukun a ƙaramar hukumar Zariyan jihar Kaduna. Jaridar Aminiya, wadda ta ziyarci cibiyar da ke kula da cin zarafin mata da ƙananan yara da ke asibitin Gambo Sawaba Ƙofar Gayan ɗin Zaria domin samun sahihin bayanai kan lamarin a kitance. Manaja a likitance. Manajar cibiyar, Hajiya Aisha Ahmad, ta ce tun a Ranar 12 ga watan nan da muke, baturen 'yan sanda da ke gonar ganye a gundumar Tukur-Tukur ya kawo wani yaro ɗan shekaru 5 kuma ɗan aji ɗaya a makarantar firamare da ake zargin mutumin da lalatawa. Bayan likitoci sun duba sun gano bakin zaren, wanda hakan ke nuni da an yi yunkurin lalata yaron. Hajiya Aisha Ahmad ta ji gaba da cewa sun ɗora yaron akan magani har na tsawon kwanaki 28, kuma za su ci gaba da bibiyarsa domin su tabbatar da cewa yana amfani da maganin yadda ya kamata. Haka kuma ta ci gaba da cewa za ta tura sakamakon zuwa ga kwamishinan lafiya na jihar Kaduna, sannan ta tabbatar da cewa sun baiwa jami'an 'yan sanda kwafin binciken. Kana Hajiya Aisha Ahmad ta yi kira ga iyaye da su daina ɓoye irin wannan mugun abin da ke faruwa da yaransu wai domin gudun abin kunya ko halin da yaran za su shiga. Daga nan sai ta ƙara da cewa zuwa asibitin da yaran da aka ci zarafinsa a kan lokaci yana taimakawa wajen kulawa da lafiyarsu. Mahaifin yaron ya koka kan yadda ya ce wasu makusantan wanda ake zargin suke ƙoƙarin danne shi da kuma kare shi wanda ake zargin. Ya kuma ce abin mamakin shine ta yadda suka bi ta hannun mai unguwa wai a ba shi kuɗi ya bar maganar. A don haka ne ya ce a shirye yake ya bi haƙƙin ɗan nasa domin daƙile irin hakan a nan gaba da 'ya'yan wasu. Duk ko ƙoƙarin jin ta bakin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ASP Mansur Hassan ya ci tura domin layin wayarsa ta ki shiga, kuma har rubutaccen saƙon da aka aika masa bai bayar da amsa ba.
O ke duniya abin tsoro. Fatan dai za a biyo wannan yaro haƙƙinsa domin ya zama izina ga sauran masu aikata irin wannan muggan laifukan. To har yanzu dai muna nan akan batun ta'ajibin, inda shi ma anan wani matashi ɗan kimanin shekaru 32 ya soka wa ɗan uwansa wuƙa a sakamakon naira 700 a unguwar Zara da ke yankin babban birnin tarayyar Abuja. Ko me yayi zafi? Ga dai Rabi'atu Abdulrahman da ci gaban wannan al'amari.
Wani da ya shaida lamarin a unguwar ya bayyana cewa lamarin ya faru ne bayan wanda ake zargi ya kutsa ɗakin yayan nasa, inda ya ɗauke masa naira 700 daga aljihunsa. Ana zargin wanda ya aikata aika-aikan ya shiga ɗakin ne bayan wan nasa ya tafi sallar isha. Bayan ya dawo ne bai ga kuɗin ba, yayin da ya zargi ƙanin nasa da ɗauke masa kuɗi, inda ya bi sawunsa kuma ya riske shi a wata mashaya ya je siyan tabar wiwi. A nan ne takaddama ta ɓarke tsakaninsu, inda ƙanin ya zaro wuƙa ya daba masa, sannan ya tsere bayan ya ga 'yan banga za su kawo masa ɗauki. Sunusi ya ce 'yan banga da sauran mutane ne suka kai wannan wan nasa asibiti. Wani ɗan banga, Bala Suleiman, ya bayyana cewa ganin su ne ya sa wanda ake zargi ya tsere. Ya ƙara da cewa wanda ake zargin yana ɗan shaye-shaye, kuma a baya ya taɓa kaiwa wasu mutane uku farmaki. Ya ƙara da cewa suna ci gaba da bin sawunsa, kuma wanda aka caka wa wukar yana samun sauƙi a asibiti. Rabia Abdulrahman Hassan, Rikicin Duniya.
To ai dama idan ajali ya zo maka babu tsimi babu dabara sai ka tafi. Sai kuma mu ce Allah ya daɗa shirya mana zuri'a. Mai sauraro, kada dai ka sha'afa. Kana sauraron shirin Rikicin Duniya ne kai tsaye daga nan a Moscow Radio da ke yada shirye-shiryenta akan mita 90.7 a zango na Afam. Za a iya sauraron mu kai tsaye a duk inda ake a faɗin duniya a gurbin mu na intanet www.amascoradio.ng ko kuma a manhajojin nan na Radio Garden har ma da Zeno, duka dai a Amasco Radio. To kafin shirin Rikicin Duniyar ya dora, bari mu leƙa teburin Halimatu Muhammad domin karɓan wannan sako. Daga zarar mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya.
Ga kamfanin kwali, Kawo mu makwali.
Ahmed. Ahmed.
Kayan kamfani in an yi su
gatan siye kwali.
Kyawun kayan masarufi bai armashi ba kwali. Kayan kamfani ingantattu gatan su dai kwali. Wannan haka kama kalashe maciya mai kyau gatan siye kwali fiza.
Gatan siye kwali.
Taliya.
Gatan siye kwali.
Turare.
Gatan siye kwali.
Sabulu.
Cikar sirri ne kwali.
To ga katafaren kamfani da ke sarrafo kwali.
Wanne ne?
Parkmate Industries Limited ga kamfanin kwali. Nan ku ne kuke kayan masarufi, mu ko muna kwali. Faɗo sayis ɗin da kake so mu ƙero shi mai kwari. Two ply, three ply, five ply.
Sami shi mai kwari.
B flute, C flute.
Sami shi mai kwari.
D flute, E flute.
Sami shi mai kwari.
Kera sarrafa in za ya fito.
Kawo mu makwali.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Budget Road kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Gatan siye kwali.
Wannan kenan.
Barkanmu da dawowa a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana, wanda masu iya magana ke masa lakabi da "Da mai rai ake yin sa". Ni ce Hajara Adam Ladan, yar mutan Ajumawa, da ke gabatar da shirin a wannan lokaci. To, kamar yadda shirin Rikicin Duniya ya saba kawo muku alfanun da ke tattare da kayan marmari da ma na lambu ga cikin ɗan adam, kuma kamar yadda masana suka binciko. To, a yau ma shirin bai yi ƙasa a gwiwa ba, domin kuwa muna tafi da alfanun da ke tattare da kanumfari a cikin ɗan adam kamar yadda masanan suka binciko. Kuma bari mu je ga Bilkisu Abdullahi Masu domin ta zayyano mana wasu daga ciki.
Kanumfari na da amfani ga lafiyar ɗan adam domin yana maganin cututtuka da dama, kamar yadda masana kiwon lafiyan suka tabbatar. A ƙasashe dai da dama ana amfani da kanumfari kamar su Indonesia, America, India da sauran ƙasashen Turai, har ma da yankin Afirka ba a bar su a baya ba wajen amfani da kanumfarin ta ɓangaren girke-girke da gashe-gashe. Masana kiwon lafiyar dai sun bayyana cewar kanumfari na maganin ciwon kai ta hanyar shafa man kanumfari a goshi, wanda ke taimakawa wajen rage raɗaɗin ciwon kan da mura ke haifarwa. Idan kuma ciwon kan ba na mura bane, masanan sun ce za a iya samun kanumfari guda 5 a saka a cikin ruwa kofi guda, a tafasa sosai, sai a saka shuga kamar rabin cokali a ciki. Idan ya ɗan huce, sai a riƙa sha. Masanan sun ce hakan na taimakawa wajen magance ciwon kai har wanda bai jin magani. Kanumfari dai na maganin ciwon haƙori ta hanyar amfani da man kanumfari, ko kuma a samu dakakken kanumfari a jiƙa shi kaɗan da ruwa a liƙa wajen haƙorin mai ciwo. Masanan sun bayyana cewar za a iya amfani da kanumfari a matsayin abin wanke baki, wanda yake taimakawa wajen magance warin baki ta hanyar tafasa shi kana a yawaita wanke baki da shi sau 3 a rana. Kanumfari dai na maganin amai ga mata masu juna biyu ta hanyar daka kanumfari biyu a sa a babban cokali ɗaya na zuma a sha. Wannan shine kaɗan daga cikin alfanun da kanumfari yake tattare da shi, kamar yadda binciken masanin ya tabbatar. Bilkisu Abdullahi Masu Bichi, Rikicin Duniya.
To madalla da ke Bilkisu, yanzu kuwa bari mu bi Malam Salis Abdullah domin jin yau da wata nasihar yake tafin mana.
Cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Abi Sa'id al-Khudri, manzon tsira yana cewa duk musulmin da ya tufatar da wani musulmi wani tufafi saboda tsiraituwarsa, to shi ma Allah zai tufatar da shi daga kwarran tufafin aljanna. Haka duk musulmin da ya ciyar da wani musulmi bisa yunwa, to shi ma Allah zai ciyar da shi daga 'ya'yan itatuwan aljanna. Wannan yana nuna mana mahimmancin ciyarwa da kuma ɗimbin alkhairan da ke tattare da ita. Rahoton nasihar kenan daga Salis Abdallah.
Sadakallahul azim, da fatan za mu amfani da wannan nasiha. Yanzu kuwa sai sashin nan na kundin hikaya. Ƙarasawa ya wajen ya ƙura mata ido, zuciyar shi ya ji wasai ganin tana lafiya, amma wannan wani barci ne? Bakinta ya ga yana motsi, ya duko sosai a hankali kusa da fuskarsa don ya ji me take faɗa. "Yarima, Yarima," ya ji ta furta, ware ido ya cike da mamaki jin sunansa a bakinta. Murmushi ya saki yana ƙare mata kallo, taban fuskar ta ya kalla yana son ya ji dalilin da yasa take yin sa. Bai ankara ba sai gani ya ta buɗe idonta tangaram a kansa, a tsorace take kallon sa, shi ɗin ma ya ɗan tsorata da ganin ta buɗe idonta. Yana ƙoƙarin gyara tsayuwarsa kawai yayi losing balance ɗinsa, sai tim ya faɗo wa Juwairiya a jiki, suka zube a ƙasa su duka. Wani irin ƙamshi ne ya mamaye hancinta, ta ja numfashi mai ƙarfi, nauyin Yarima ne yasa ta yi saurin ɗago da idonta. Haɗa ido suka yi, ta haɗa duka ƙarfinta ta sa hannu ta ture shi gefe. Yarima ya limshe ido yana jin wani irin yanayi yana ratsa shi. Juwairiya ta yi saurin miƙewa tana kallon sa, sai kuma da sauri ta koma ta zube a ƙasa, tunawa da ta yi waye ta ture yanzu nan. Yarima Jalal ne fa. Allah ya huci zuciyarka, kaman afuwa. Yarima ya miƙe yana kakkaɓa kayan da ke jikinsa. "Ni kika ture a ƙasa ko?" Juwairiya tsoraci ta ce, "Kai haƙuri ranka shi daɗe, kamun rai." Yarima ya ɗan murmusa, "Me kike a nan?" Juwairiya a zuciyarta ta ce, "Kai, ya kamata na tambaya ai, me kake a nan bayan ana can ana sa lallan amaryarka?" Kallon da yake mata ne sa ta fahimci katobarar da ta yi, wato maganar zuciya da take ya fito fili kenan. Wayyo allanta, ta shiga uku. Da sauri ta sa hannu ta rufe bakinta, gani ta yi ya tako zuwa gabanta, kirjinta na ta bugawa, ji ta ya ce, "Kina son sanin me yasa na baro amaryata na zo nan?" Juwairiya ta Waro ido tana girgiza kai. Murmushi yayi, Juwairiya ta kura masa ido, kyansa na kashe ta. Bai sake cewa komai ba, ya bi ta gefenta ya wuce abinsa. To Rabi na fitowa, jakadiya ta tare ta, "Har kin ɗauko saƙon ne?" Rabi da jikinta ke rawa tana tsoron kada layar da ke jikinta ta faɗo a gani ta ce, "Na ɗauko, jakadiya." Jakadiya ta ce, "To sai ki haramar komawa. Ina ita Juwairiyar?" Rabi kam sauri kawai take ta bar wajen. Ta haka ta ce ai ta daɗe da tafiyarta. Bata jira mai jakadiya za ta sake ce mata ba, kawai ta yi gaba abinta. Tana fita ne Jalal ya shigo da su Shamaki a bayansa. "Takawar ka lafiya, toran giwa?" Jakadiya ta shiga wasa Jalal ita ma. "Sabon sarki mai mulkin zamani, an shigo lafiya?" Jalal ya ɗaga mata hannu kawai ya shigewarsa ciki. Direct ofar wajen shakatawarsa ya nufa, dan a nan ne kawai yake iya samun privacy ɗinsa. Yana buɗe ƙofar ya limshe idansa haɗi da jingina bayansa a cikin ƙofar da ya kulle. Juwairiya da ke tsugunne a gaban flowers sai ji ta kawai an rufe ƙofa gam. A tsorace ta juya, sai ganin Jalal ta yi a tsaye ya limshe idansa ya kuma ɗaura hannunsa ɗaya akan goshinsa. Sanye yake cikin manyan kaya na alfarma, ga sajen fuskarsa da ya ƙara wa fuskar tasa kyau. Daga inda take a tsugunne ta ƙura mashi ido, zuciyarta na kyasa kyau irin na Jalal. Jikinsa ne kawai ya bashi kamar ana kallonsa. Ya buɗe ido a hankali yana mamakin yadda aka yi bayi suka samu shigo masa garden ba da izininsa ba. Karab ya ganta a tsugunne kamar daga sama. To anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu shiri na gaba za ku ci mu ɗauke da ci gaban labarin.
Shin idan kamfani ya gama sarrafa abin buƙata, to shi kuma me yake buƙata don adanawa da alkinta shi ga masu buƙata?
Abin alkintawa mana.
Don kiyaye kayan da aka sarrafa daga abin da ba a buƙata, me ake buƙata?
Kwali mana, kwali ne abin buƙata.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To shin idan manyan kamfanoni matsakaita da masu yin kayan masarufi a ƙananan masana'antu, ko kuma manyan restaurant masu yin pizza da sauran masu amfani da kwali wajen abubuwan da suke yi suna buƙatar ingantaccen kwali, me za su buƙata?
Neme mu a Parkmate Industries Limited.
Za su yi maka dukkanin irin nau'in ingantacce kuma ƙayataccen kwalin da kake buƙata.
Kamar irin su 2 ply, 3 ply, 5 ply, B flute, C flute, D flute, E flute.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Bade Road kusa da Polo Club Kano, ko a neme mu akan 09067635925.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To da wannan sashin ne shirin Rikicin Duniya na wannan rana ya kammalu, sai dai a madadin waɗanda suka dafa wajen kammaluwar shirin da kuma ɗan uwa abokin aiki Bashir Idris Ungwaggo, a har kullum dai Mustapha bin Adam shine jagoran shirin. Ni Hajar Adam Ladan yar mutan Ajumawa nake cewa godiya ta tabbata.